Wasu hanyoyi da ake bi na daban, amma majority hanyar da ake bi ta zahiri ta fi. Misali, a yau jaruma ta shigo industry, an yi introducing ɗinta, an sa ta a fim, sai ta samu sa'a ta karɓu. A lokacin da ta karɓu ake kallon fim ɗinta, to akwai wani kamfani shi kuma iya can nema yake tauraron lokacin yake nema. A matsayinta na tauraruwa, idan har ya ganta, in ya bata talla, to dole ba zai bar ta haka ba. Na farko za a yi ciniki da ita, a bata kuɗaɗe wanda za ta yi aiki. Akwai kuma wacce kuma daman can ba fim ɗin ta zo yi ba, ta zo ne ta tallata kanta don ta yi bariki kawai. Wannan shi ne.
Ni na ga dama ina kamar Prison.
Lokaci da abincin ya Za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar.
A sunana Hamisu Ibrahim Tumbuɗi, darakta.
Na'am, to Hamisu Ibrahim, takaitaccen tarihi.
Da farko ni mutumin garin Kano, kuma an haife ni a Dala Local Government. Na yi makaranta Jakara Special Primary, na primary, kuma na yi secondary Gwammaja. So na je legal da dai har dai abin da ya inda na kammala ya abin da ya samu.
Da me ka fara da ka shigo?
Na fara da wasan daɓe.
Stage drama kenan?
Na fara da stage drama.
Daga baya kuma sai aka tsallaka ina?
Daga baya kuma kusan muna wasan daɓe haka, yau da gobe muna tafiya, domin kusan mu ne farko farkon fara ma fita tour, a je daga nan garin a drama, a je daga nan garin a drama. So a wannan lokacin, bayan wannan lokaci, daga baya kuma sai muka dawo muna fitowa a fim. Daman da ke duk ɗan drama ɗan fim ne, tunda da ka zo kawai kana ciki. So a wannan lokacin ya kasance kuma sai na dawo zuwa 2003. A lokacin ma ina directing, na fara directing kusan in ce, domin a lokacin akwai wani fim da na yi wai shi ɗana ne, wanda ne a nan Zaria. Lokacin an ɗan samu mu ɗan rashin fahimta da gwamnatin lokacin, muka koma muna aiki a Zaria. A lokacin na yi wani aiki wai shi ɗana ne.
Ai ki haƙuri Bintu. Ki haƙuri. Ni insha Allah zan taimaka miki. Kuma ni zan zame miki uwa, zan zame miki uba. Insha Allah in dai kina tare da ni ba za ki marashi ba. Kin haɗu da wanda ya kamata ki haɗu da shi. Insha Allah zan taimaka miki. Amma rayuwar nan mutane ba su da imani.
Iye gidan Fulani.
To, wane irin nau'ikan fina-finai kake ba da umarni a lokacin misali?
Akwai shi ɗana ne ɗin. Sannan kuma da akwai wani shi ma aiki da na yi, wani kura ta ƙwace.
A wane fina-finai ka fi shura, tunda muna ganin akwai fina-finai na barkwanci, akwai fina-finai kuma waɗanda suke normal ne na abin da ake cewa sentimental, kamar yadda kuke rabawa, akwai wato camama, akwai sentimental. To kai a ina ka fi ƙarfi a fina-finan da kake ba da umarni?
To a gaskiya a baya na fi ƙarfi a camama za a ce, ko in ce comedy. Saboda abun duk kusan ɗaya ne, amma saboda yanayin acting ɗin akwai comedy, akwai wannan sentimental kamar yadda ka faɗa. A wani lokaci da akwai wasu fina-finai na Ibro. Akwai wani fim ma da na taɓa rubuta shi na Ibro, wai shi Kwaɗayin Ibro. Daɗewa. Sannan kuma in ka duba irin su Mai Gadin Maƙabarta, su Wata Gangani da sauransu, su abun nan irin su Kwaɗayin Ibron da sauransu, duka na fito a irin waɗannan fina-finai a lokacin ina gane comedy.
To a iya cewa ina ka fi rinjaya kenan, ba da umarnin ko kuwa fitowa a matsayin jarumi?
To a baya dai gaskiya na fi rinjaya ɓangaren jarumi, amma yanzu gaskiya to ka san kana taka Allah na tasa. Dama haka industry take, sai ka zo yin acting sai ka koma lightner, ko kuma ka zo yin acting sai ka koma wannan costume ko makeup da sauransu. A gaskiya ban taɓa zato ma zan zama darakta ba, duk da a wancan lokacin na yi.
Amma daga baya kuma na mai da hankali kan acting. To kuma sai kuma a wannan lokaci, a wannan baya baya kuma na mai da hankali kan darakta, har kuma ya kasance a yanzu haka kusan muna ta ayyuka, domin yanzu kusan babu zama ma.
Kenan kai ma ka bi zamanin da aka gangaro yanzu na yin fina-finai masu dogon zango maimakon wato feature film guda ɗaya da ake yi a wancan lokaci na baya.
Ƙwarai kuwa.
Kamar fina-finai nawa ka yi yanzu kenan?
Gaskiya ne. Eh, akwai nawa na kaina, akwai kuma na mutane.
A yanzu ɗin da aka dawo fina-finai masu dogon zango, guda nawa ka yi da naka da na mutanen?
Aƙalla ba a ƙasar ba za su iya kai 15 haka ko sama ma.
To a ganinka me yasa kasuwar bayan ta mutu ta cinikayyar fina-finai, har yanzu kuma ga shi aka komo an ka ta'allaka a iya YouTube yanzu misali, babu wata hanya da aka faɗaɗa domin cinikayyar fina-finai idan muka kwatanta da na maƙwabtanmu kudanci da ma duniya gaba ɗaya?
Gaskiya abun ne da ya juya gaba ɗaya canja a duniyance. Domin komai ya koma net, ya koma internet. Saboda a baya ana ce mana za a iya daina amfani wataran da CD write, muna ganin kamar abin ba zai yiwu ba. To yau sai gashi ta kai ta kawo, ba za ka samu kaset ba bare. To komai ya juya ya koma ma internet, dole mu ma muka koma, duk da dai abin ya canza saɓanin baya. Domin a baya ne idan kai fim a cikin nutsuwa ka san abin da za ka samu. Amma a yanzu sai dai kawai in har ka riga ka bi wata procedure, Allah kuma ya duba lamarinka, kuma ka yi ƙoƙarin ka yi yanda ake yi, sannan za ka iya.
Ana ganin yanzu fina-finan da ake yi masu dogon zango, musamman ku daraktoci, ba ku cika tsayawa kuna samar da labarai ingantattu ba waɗanda za su wato kawo abubuwa na ci gaba kuma su wakilci Malam Bahaushe. Me yake kawo matsalar?
Gaskiya akwai rashin ƙwarewa a harkar da rashin fahimtar abun. Domin gaskiya duk wanda ya zamanto ya zama maɗin ya yarda aikinsa ne, dole sai ya bi hanyoyi da yawa ya nemi ƙwarewa, saɓanin a ce kawai shiga i kai tsaye.
Mata da dama mun ga suna ta ƙorafi, suna cewa yayin da suka zo shiga wannan harka sai an yi musu kanta waye, abubuwa dai na ta faruwa musamman a kwanakin baya. Shin me yake janyo haka a matsayinku na daraktoci ko kuma masu ba da umarni, mata sai sun fuskanci wannan matsalar sannan ake sa su a fim?
Dole hakan za ta iya faruwa.
Me yasa?
Saboda su duk inda mace take ita, in dai abu zai zamanto samu, ko in ce ba mace ba ma, ɗan adam ya ga wani ya samu, to zai ƙoƙarin izo ice ya shigo wannan sabga da zai samu. Amma kuma akwai wasu mutane ƴan su mutanen da suke da dama a cikin abun, za ka ga majority ba su ba ne suke amfani da wannan damar. Wasu ne da suke jikinsu za su shigo kawai, sai ka ga mutum ya zo yana tare da darakta, babban burinsa kawai ya hotuna da darakta ko in za a je aiki ya je wannan sai ya posting. Sai ka ga sun ɗora ta kafar sadarwa. Mutum ya ga wani ya ce shi shine daraktan fim kaza ko producer kaza, su kuma ba sa bincike majority. Kawai sai su biyo su, ƙarshe ko su tura musu kuɗi ko su ce zo su same su. In suka zo dole duk abin da suka nema, duk abin da kake so a wajen mutum, idan ya nemi wani abu, to dole za ka ga ka samu abin da yake so. Amma duk wanda yake darakta ne gaskiya na gaske, wanda ya bauta wa harkar, ya ɗauka sana'a yake, gaskiya ba zai haka ba wallahi. Ni a tunanina kenan.
Muna ganin mace idan ta zo wata ɗaya biyu da an yi mata fim, kawai shi kenan sai a ganta tana fita ƙasashen waje ko kuma ta sai mota ko kuma tana nuna cewar a social media ga gida ta siya. Sai kuma ake ganin maza irin ku waɗanda kuka bauta wa harkar shekara da shekaru, sai a ga babu irin waɗannan abubuwan. Wai ina matsalar take ne? Ku ne ba kwa buɗawa yanda za a samu ne, ko kuwa dai su matan ta ina suke samun waɗannan kuɗaɗe?
To haka abin da ba wani abu ba ne, kamar a lokacin da mace za ta zo, mafi yawanci a majority ƙarfin abun, akwai wasu hanyoyi da ake bi na daban, amma majority hanyar da ake bi ta zahiri ta fi. Misali, A yau jaruma ta shigo industry, an yi introducing ɗinta, an sa ta a fim, sai ta samu sa'a ta karɓu. A lokacin da ta karɓu ake kallon fim ɗinta. To akwai wani kamfani shi kuma iya can nema yake tauraron lokacin yake nema. A matsayinta na tauraruwa, idan har ya ganta, in ya bata talla, to dole ba zai bar ta haka ba. Na farko za a yi ciniki da ita, a bata kuɗaɗe wanda za ta yi aiki. Akwai kuma wacce kuma daman can ba fim ɗin ta zo yi ba, ta zo ne ta tallata kanta don ta yi bariki. Kawai wannan shi ne.
Mun ga yanzu hukuma ta ce, musamman hukumar tace fina-finai, babu wanda zai zo ya ci gaba da fim sai da rajista. Kai yaya waɗanda kake sakawa a fina-finan naka, yaya kake bi wajen tantancewa wajen rajistar da kuma tabbas mutum bai taho ungulu da kan zabo, ma'ana musamman mata waɗanda ake ganin sun zo ba ta sanin iyaye ba, wata ma da aure, ya kake yi kai ta ɓangaren tantancewa?
Ai ni wannan na ji daɗi sosai tsarin domin ta rage mana, hukumar Censor Board ta rage mana aiki sosai. Domin saboda babu masu ƙalubale, masu samun ƙalubale kamar mu. Kawai sai ka ga mace ta taho kawai direct ma sai ta ce za ta zo ta same ka kawai ta shiga fim. Ko kuma ta maybe ta kira wasu mutanen naka ce tana son ta shiga fim kai tsaye. To wannan abun ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da suke ji ana faɗa a kafafen sadarwa akan Censor ta ba da wannan. So in ka faɗa musu kai da su sai su ga kamar ba ka son sa su ne. To wannan ya sa dole daman tun asali daman ni akan wannan tsarin nake. Shekara shekaru duk wata wacce za ta shiga kamfanina sai ta zo an yi interview da ita, wace ce ke kuma daga ina kike, sannan kuma sai mun tura wakilci idan mu ba mu je ba har wajen iyayenta an tabbatar. Wannan ku kuka amince, sannan ba mu cika karɓar wakilcin mace ba gaskiya. Ko uba ko wani shaƙiƙi ƙanin uba ko na, amma ba haka ba gaskiya ba mu cika karɓa ba saboda akwai ƙalubale da yawa a cikin sabgogin.
Yanzu a kamfaninka akwai waɗanda ka raina wataƙila yanzu su ma suna yin wani abu ko ba da umarni ko kuma wani abu wanda ya shafi fim?
Akwai. Saboda aƙalla ba a ƙasara ba akwai jarumai da suka fita ta ɓangare na, akwai kuma daraktoci masu ba da umarni yanzu haka su.
Ƙalubale, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta daga farawarka zuwa yanzu?
Gaskiya da yawa.
Waɗanda suka fi tsaya ma a rai misali.
A gaskiya babban ƙalubale na shine guda ɗaya. Akan kawai duk lokacin da kake ƙoƙarin ka ga ka faranta wa mutum, ma'ana ka fahimtar da shi wani abu da zai fahimta. Da ya ganka kawai misali ko kuma ana wani abu na rayuwa a ce wane ko kuma wani yayi wani abu da ba daidai ba, kana so ka faɗa masa wane baka kyauta ba, Allah baya so, kawai sai ya nuna maka ai kai kawai bai kamata ka faɗa masa Allah baya so ba, kai da kake fim. Na farko kenan. Sannan na biyu, a ɓangaren aikina na samu ƙalubale domin da daɗewa ba zan taɓa mantawa ba, kusan tun 2003 akwai aikin da aka taɓa ɗauka ta na je Zaria. Lokacin na je Zaria na yi acting, lokacin ina acting sosai. Na tashi na ce a sallame ni kawai, sai aka ce sai aka zo ana inda inda. Ya za a yi, ya za a yi. Aƙalla ba a na kai kusan kwana 4 a can. Wanda ni a matsayina na wanda na tafi sana'a. To a wannan lokacin raina ya ɓaci sosai har zan tada ma rigima in ce sai an biya. Lokacin ba zan taɓa manta ba, Rabi'u Daushe muna tare da shi, shi yake cewa ka yi haƙuri kawai ka bari ka zo mu tafi gida, lokaci ne. Yanzu kuma na ƙara tabbatar da lokacin ne.
Kenan ya tabbata abin da ake cewa akwai waɗanda ba a biyan su idan suka zo suka yi fina-finai ko suka shigo suka yi sina-sinai kenan.
A'a, ba haka ba ne ba. Duk wanda kaga an kira sai an biya shi. So ni kawai abin da ya duba kawai ya duba alaƙa. Me alaƙa? Ba da kuma da ni yake alaƙa ba, da wani abokina yake alaƙa. Maganar da yake za a bani. To ni kuma abin da yake duba, an sallami wannan, an sallami wannan, ni ya za ba za a sallama a lokacin ba. To daga baya kuma da aka yi haka aka bar da ni, sai daga baya kuma muka zo muka wani bayan an zo ɗin ai ya sallame ni ɗin, ya bani haƙƙi.
To nasarori fa, waɗanne nasarori za ka iya lissafawa?
Alhamdulillah, gaskiya an samu nasarori da dama. Na farko na samu Ma'amala da mutanen da ban taɓa tunanin zan mu'amala da su ba. Abu ne ga 'yan siyasa zuwa malamai, haka zuwa wasu manya masu mataki. Sannan kuma alhamdulillahi, tun muna yi wasu ma suna cewa 'yan fim ɗin lungu, 'yan fim ɗin lungu. Yau ga ta kawo mun zamanto mu ne abin alfahari, domin a yanzu fim ɗina na Gidan Fulani ya yi tafiyar da ni kaina bana tunani. Daga ƙasa ƙasa za ka ji ana kira, yaushe za a fitar da season 3 ɗin? Na ce season 3 iyakan hanya. Kullum magana da ake akai kenan. Kaku alhamdulillah, kowane nasara ne, kuma sanadiyarsa an bani fina-finai da domin ina directing ɗin fina-finai kusan duka a lokacin nan. A wannan lokacin na je na yi directing ɗin wani aiki, Tani da Manu, zuwa Ba da Yawuna Ba. So suna dai da yawa gaskiya, duka kuma silar Gidan Fulani.
Yanzu idan aka ce ka ba da shawara domin a gyara wasu abubuwa a Kannywood, wace shawara za ka iya bayarwa?
A ma'ana kamar mutane su 'yan Kano ɗin zan ba shawara?
Gaba ɗaya Kannywood ɗin ita kanta.
Gaskiya shawara ta farko da zan ba da akan ko mace ko namiji, duk wanda zai shigo industry ya tabbatar da ba iya ita kaɗai ce sana'arsa ba. Ba zai yiwu ba kana zuwa ka ɗaukaka. Duk kasuwancin da za ka zo kai, ka shirya masa ƙalubale. Ba kawai ka ga wane ya zama wani abu ka ce kawai ka zo ka zama. Lalle lalle ni idan ni ne zan shiga fim a yanzu, idan ba a Kano nake ba, to in na zo zan nemi wata sana'a da zan, ba sai babba ba. Babban abin da ke damun mu, wai kana fim kawai sai ka ce ba za ka yi ƙaramar sana'a ba. Wannan yana ƙara haifar da matsala. Na farko, idan baka yi sana'a ba, idan baka yi sana'a ba, kullum ƙoƙarin ka ya za in za a fi masa haka. To dole wancan maganar da muka yi ta baya, ka riƙa posting kana kai darakta ne, a zo a shiga ta ɓangaren ka, dole za ka ga ana samun irin wannan damfare damfaren kuɗi. Amma mutum ne ba shi da yanda zai samu kuɗi, kuma sai ya samu hanya da yake tare da wani wanda in suka kalla su wannan mutane za su ga eh, lalle wannan wane ne a fim kaza, to wannan zai kai mu gurinsa, to dole zai amfani da wannan damar. Kuma sannan a gaskiya duk wanda zai shiga fim ya riƙa shigarsa da yaƙinin kawai ya shigo sana'a ne, ya shigo zai sana'a, ba wai ya shigo ya zo ko yi wasa ba. Tunda kowane mutum akwai manufarsa a zuciya, ko majority alhamdulillah inda nake jin daɗi, za ga duk irin manufar da kake ita a zuciya akan haka kake a cibiya. In ta banza ce, wallahi ita mutum zai tafi, in ta gaskiya ce, ita mutum zai tafi.
To wane saƙo kake da shi ga masu bibiyar fina-finanka gaba ɗaya?
To a gaskiya, musamman ma masu bibiyar fim na Gidan Fulani, na yi dogon hutu gaskiya. Na tafi hutu sanadiyar wasu 'yan abubuwa, saboda an ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Na tafi na yi season 1, na season 2, yanzu kuma a yanzu haka still now ina nan ina ɗaukar season 3. Insha Allah ina nan nan da ba da ɗan ƙaramin lokaci ba zan ci gaba da za a ci gaba da ɗora muku Gidan Fulani. Kuma sannan Gidan Fulani season 3, in za a neme shi dai a wannan tashar ta Gidan Fulani 24 TV a yake. Kuma sannan fim ɗin Gidan Fulani ba shi da wata alaƙa da wani fim mai sunan Fulani. Kawai fim ɗin sunansa Gidan Fulani. Sannan kuma ko da a ce mutum ya ga wannan fim ɗin misali, ko da ni ko babu ni, a'a, kawai Gidan Fulani shine Gidan Fulani. Za a ga a ƙasansa an rubuta Wuro Fulɓe, shine fim ɗin Gidan Fulani. Na gode.